Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Muna har yanzu muna cikin baitinmu na Nabiyul Huda Baharun Nada Sarimul Ida yubiduhum bisayfi id abawul huda wa zannu bi jahalin annahum tilku suda ata warwara asarar dalalati warrada fa anqazahum nurun yadullu wa yakala'u. Annabi maka magana annabi mu sallallahu alaihi wasallama nabiyul huda, ba wani ɗaya da zai shirya sai ta hanyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu shirya kuma sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a shiryuwa sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi annabin shiriya ne, wanda duk ya ta goma shi da ma'aiki sai ga ya shiryu. Duk watsewa mai watsewa in ya da manzon Allah sai kana sai ga kuma Allah ya shiryar da shi. Shine ke cewa fa kan fasidin abhabihi wa huwa salihun wa kan baɗidin wallabihi wa huwa qa'ihun. Shi annabi ne wanda da yawa ma mai barna sai ga ya zamo nagari saboda Rasulillahi, da yawa ɓatacce sai ga ya juyo abin sokewa saboda bai bi manzon Allah ba. Shi da shi Allah yake shiryarwa, da haka sai zo da Alƙur'ani da imama ya ko'ina ko ina ka je da yayyafin rahamar manzon Allah. Duk inuwar da ka je ɗasar shiryar manzon Allah ake yi. Duk hasken da gani yana haskawa ne da bayyana ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi baharun nada kogin baiwa ne, bai bar na ciki ba ballantana na waje. Shi baharin nada ne, iskar asibahi ce, bata bar na ƙuryar ɗaki da sanyi ba ballantana wanda ike waje. Sarimul ida mai yanke abokan gaba ne, ya yi banga-banga, ya hana wani ɗa ikai wa Allah raini, da annabi ba a raina Allah, ya tare wa Allah raini, ya tare wa Allah faɗa, ya hana kowa ya motsa in ba abin Allah ba. Mai kyawun lafazi, mai daɗin siyasa, mai kyakkyawar ma'amala, mai cikakken ziri, mai cikakken sani, mai farin kama, mai fararen ɗabi'u, mai baka taɓa ma'amala da annabi kai da na sani, baka taɓa bin manzan Allah kai takumi ba, baka taɓa jin manzan Allah kai da na sanin ji ba. Annabi ne wanda i daban da annabawa. A suna ne ake cewa la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambantawa, ba ma bambanta kowa da kowa a cikinsu a suna na nubuwa ko risala. Akwai ƙwariyar daraja, mai darajar mai daraja ne, akwai kuma masu bin mai daraja, akwai masu neman daraja. Amma ƙwariyar daraja shine Rasulullah. Shi ne ce maka sari mul'ida, ya sara abokan gaba ne. Mubiduhumu bisaifi, ina hallakar da su da takobi, amma ba haka kawai ba. Iz aba huda, in sun ƙi shirya. Duk yaƙe-yaƙen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka ji akwai hujja, akwai dalili, ba kawai ake zuwa sa mutane a Hausa da Sara ba, a'a, sai in sun saba dokar Ubangiji ko sun ƙi sharaɗin da aka ce su bi, ko kuma sun yi shirin kawo farmaki kan wata al'umma, ko nufin hallakar da musulmai, ko kuma toshe, gashi nan dai abubuwa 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 da dama. Shine muka yi wannan baitin, za mu tashi wadannu bi jahalin annahum tirku sudan. Su kafirai suna zatan za a bar su haka ne sasakai dan jahilcinsu. Ba mu gama maganar mu ta Badar ba, mun tsaya inda muka ji yadda Ɗan masa Abdullahi bin Mas'ud ya yanko kan Abu Jahal, har ya jawo kan nasa da takobi zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A filin Badar, Sa'ad bin Ubada yana tsaye a ƙofar rumfar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai kai kawo, yana kai mari ya kai gwauro, kada wani abu ya shiga ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun ce da shi da Sayyidina Abubakar ne, shi yana waje, Sayyidina Abubakar kuma yana ciki, yana kewaye da manzon Allah alaihi afdalus salatu wassalam. Abdurrahman bin Auf ina da shi abokin Umayya bin Khalaf ne. Bayan yaƙi ya kai yaƙi, har ƙurar yaƙi ta lafa, ta fara lafawa, an fara kakkama ribar yaƙi, sai shi Abdurrahman bin Auf sai ya ga shi wannan yasunsa ne Umayyatu bin Khalaf yana tsaye da ɗansa Aliyu. Yana ganin Abdurrahman bin Auf, hankalinsa a tashe, yake fara kiransa yana ya Abdu Amru, shi da abin da ake kira Abdurrahman bin Auf. Har ya zo gurin ko da tunanin ya samu shi ma ribar yaƙi ko kuma makamancin haka, har ya neme shi da tattaunawa, yana tambayarsa akan Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Suna wannan tattaunawar, suna tsayen, sai ji kururuwa, ashe Bilalu ne ya hangi wanda ya wahalar da shi. Shi Umayyad bin Khalaf shine wanda i wahalar da Bilalu da azaba nau'i daban-daban, saboda shi Bilalu ya musulunta, ya ji Ubangiji, ya ji ɗayantar Ubangiji a bakin Ammar bin Yasir, saboda an umarce shi da ya azabtar da Ammar bin Yasir ya musulunta da bulala da wasu abubuwa na fannin azaba. To akan azabtar da shi ɗin ne shi kuma ya ɗashi musulunci, sai ya fasa duka. Wannan dalili isa shi kuma ya shiga tarkonsu. Sun azabtar da shi azabar da duk sanda za a faɗi wanda ya azabtu saboda bin Allah da imani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaji Bilalu yana ciki. An ɗaure shi a jaki, ana jansa tsakanin duwar wasu, ana dukansa. Akan hana shi cin yini da dare, akan fito da shi a ta dukansa tun sanyin safiya, ana kuza man ruwan sanyi. Idan rana ta ɗaga, sai a fito da shi a ɗaure shi, hannayensa a jikin turke, ƙafafuwansa a jikin turke, rana na kwanɗarsa daga sama kan ya bar mafi abin halitta sallallahu alaihi wasallam. Da ɗai bai taɓa tuna ya bar manzon Allah. Wannan yasa azabar ta yi azaba ta ko'ina, azabtar da shi suke, har ya kai ana mirgino dutse a ɗora masa a ƙirji, ya kai ana masa lalas na wuta, kamar inda ake wa jaki sakiya da ƙarfe ɗan buda in yayi ja a ɗaɗa ma a jika, haka aka dinga masa azaba akan ya bar sai da saƙalaini Muhammadu Rasulullah. Amma bai bar manzon Allah ba. To shine sai ya kalli wanda yake masa azaba ɗin nan. Abdurrahman bin Auf yake cewa da yayi kururuwa yana kiran ya ansar Allah, ga ra'asul kufr Umayya bin Khalaf a gabanmu, yake cewa in ya tsira ni ban tsira ba, yau ba matsira gare ka. Nan tawagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, abokan Bilalu suka yi hayya sama. Bilalu da wuƙa ifatso yaƙin Badar a ƙafa, amma da yake yaƙi yayi yaƙi, Allah ya ɗora tawagar musulunci akan kafirci.
Kafin su yi arba da Umayya bin Khalaf, har ma ya azurta da doguwar takobi. Ɗan yayi yunƙurin kare uban. Abdulrahman bin Auf yake cewa ban san ma ya aka ciki da ɗan nan ba. Tuni an gama da shi. Ice kawai na ji wata irin ƙara da ban taɓa jinta ba daga bakin Umayya bin Khalaf. Ɗaga kan da zan sai na ga Bilalu ya haramta mara ribataccen bawa ɗin tuni ya fitar da kayan cikinsa a waje. Bayan ya mutum ma ana tuna abin irin muguntar da iwa sahabban manzan Allah. Tawagar Bilal ba su daina saransa ba. A nan Umayya bin Khalaf ya koma. Ma'aiki dama ya tara su ya ce to ga mu a fagen yaƙi da alƙawarin da Allah yi mana, mu ne da nasara, kada a kashe Banu Hashim. In an ga Buhtari bin Hisham kar a kashe shi, shi mushriki ne, bai imani da Allah ba, amma shi yana cikin wanda suka kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a Makka, yana gaba da makiya Rasulullah. Annabi ya ce ko an gaba da gaba da shi kar a taɓa shi, kar a taɓa shi, kar a taɓa shi, kar a taɓa shi. Tunda shi ne wanda ya ta fara yago takardar da aka liƙe a ƙofar Ka'aba ta yanke ma'amala da su manzon Allah. Yana cikin tawagar da ya yi ruwa ya yi tsaki ce wallahi ba za a yi ba, dole a bar su ma'aiki su fallala su wataya cikin mutane. Abu Huzaifa ya miƙe yake cewa da mayaƙan manzon Allah, ta ya za mu yaƙi iyayenmu da ƙannenmu a ce in mun ga Abbas bin Abdul Muttalib kada mu kashe su? Sahabbai suka ce masa manzon Allah ne ya faɗa. Yace in na gani ku sai na yi. A gaya manzon Allah sallama sai ya murmushi. Sai na Umar ya ce shi kun kansa kan Abu Huzaifa ya halatta, sai na yanke ta tsaf, don kuwa ka yi munafunci. To a ƙarshe ma'aiki ya daidaita har wafatin manzon Allah sallama yana tunanin shi ba zai mutu da musulunci ba, zai mutu kafiri. Amma Allah ya taimake shi ya yi shahada a yaƙin Yamama. Da haka mun yi maganar inda aka kamo ribatattun yaƙi wanda da yawan suka yi ma inkarin wa'anda suka kamo su, don kamun mala'iku ne. Shi wanda ya kamo sai ya duba ya ga ya kamo garjeje cikakke, bayan shi gashi nan shamajika. Aka zuba su a cikin rijiya, gawawwakin a cikin rijiyar ne manzon Allah yake hira da su, yake tambayar su, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kun samu abin da Allah ya muku alƙawari ya tabbata gaske? Ni ɗan Abdullahi Muhammad sallama na samu abin da Allah ya mun alƙawari ya tabbata. Sahabbai suke tambayarsa, ai matattu ne. Yace ba ku fi su jin abin da nake faɗi ba, ba ku fi su jin abin da ni nake faɗi ba. Da yake na so mu shuɗa karatun. To haka dai yaƙin ya ƙare, aka kashe manya-manyan su 70, aka kama 70 ribatattu. Wasu a guje gudun fanfalaki, irin kana gudu kana tsammanin kafin ka je can an kashe ka, gudu kake ta ko'ina, haka suka kai maka a guje, wani ta gabas, wani ta yamma, wani ma ta inda ban san sunanta ba. Musulmai suka dawo cikin Makka, suka dawo cikin Madina, Kan kwanciyar hankali. Mu gangara Maka. Mashirkan Ƙuraishawa sun koma Maka, wani ba takalmi, wani daga shi sai dokin, duk kwalliyar an cire. Maka ta haɗu sai kuka ake, an yi jugum-jugum, sarakunan da masu kuɗin, marasa mutuncin da matsiyatan da wanda ba san abin da suke ba, duk an kifar da su a fagen fama. Abu Sufyan ya dawo. Abu Sufyan ya dawo. Mu koma wayar Abu Rafi, Maula Abbas bin Abdul Muttalib. Abu Rafi shi kamar bawa ne a wajen Imamuna Abbas bin Abdul Muttalib. Abu Rafi yake cewa musulunci ya shigo gidan mutuntuni lokacin da aka yaƙin Badar, yace ni na musulunta. Ummu Fadl, matar Imamuna Abbas, babar Kusamu, babar Abdullahi bin Abbas, ita ma ta musulunta. Yace Imamuna Abbas tun kafin yaƙin Badar ya musulunta, amma kuma ya fita yaƙin Badar a tawagar kafiran Makka. Yana tsoron bayyana ka musuluncinsa saboda gudun me zai faru da shi a cikin kafiran da aka matsanta gaba, sai ya ɓoye musuluncin nasa. Don haka an dawo daga yaƙi, mun ji ce ni ma na ji an kama ubangidana. Muna zaune a gida muna tattaunawa, sai ga Abu Lahab ya zo, ya zo ya zauna, ana ta magana. Ai yaƙin nan ba yadda muka yi tsammanin sa muka same shi ba. Ba zai kara da hali da wakilin Ubangiji kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsaya wa duniya shi kadai, bai bar mutum ɗinta ba, bai bar aljaninta ba, bai bar mala'ika a sama ba, haccan ya je ya man limanci. Adalcinsa bai bar dabbobi ba, karamcinsa bai bar tsuntsaye ba, kalmominsa bata bar duwatsu ba. Ubangiji ke bisharar zuwansa, saƙonsa bai bar annaba da suka gabata ba. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ta ko ina jin isassa ake. Kuna gani yake taka dutse ya lotse, kuna gani zai ja zarbar dabino ya karkada ya ba Ukasha, Ukasha bin Mihsan ya ci gaba da yaƙi da ita. Mai tabbataccen faɗi, mai daɗin labari, mai tsohon labari, mai sababbin sunaye, mai daɗaɗan kalmomi, mai zazzaƙar ma'amala, mai kyawun magana, mai daddaɗan, mai kyakkyawan ziri, mafi girman bayi, mai gwaggwaɓar kyauta, mafaɗi da cikawa, wanda bai ba saba alƙawari, wanda ba shi da yaudara, baya keta umarnin Allah, wanda ya tsaya tsayin daka sai an ba Allah ɗaya tak da igagaru kowa. In ban da toshewar basira ta kafiri, ina shi ina ja da jakadan Ubangiji. Sallama fa'i ga ɗakin Imamuna Abbas bin Abdul Muttalib. Aka yi shiru, sai labulan ɗakin yake amsa sallamar Muhammadin Rasulullah. Ina kuma ga waɗannan, me za ka ce ga wannan annabi? Me za a ce in ba san barka ba? Haka abin da ya faru kuwa, haka ya faru abin da ake ciki akan lamarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Rafi yana zaune tare da Ummu Fadal, matar Imamuna Abbas, sai Abu Lahab izo izauna yana ta huci afjajan, sai ga Abu Sufyan ya shigo. Abu Lahab ya miƙe tsaye yake tambayar sa, kai ya aka a cikin wannan yaƙin ne? Ba an ce kaɗan ba ne? Ce su kaɗan ne.
Su kaɗan ne. Ce ya aka yi suka yi mana wannan barna? Ce haba, haba Abdul Uzza, haba, ai kai baka sani ba ne, ba ma ganin fa kowa, sara muke ji ta sama ta ƙasa, dukan mu ake ta ko'ina, firgita mu ake ta ko'ina, kwashe mu ake, ribace mu ake, kawai sai dai ka ji kaka kaka kaka, kawai ba wanda kake gani sai dai dan dan uwanka kawai muke gani akan tudu yana murmushi da haske a fuskar. Kai sha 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 kana nan. Shi kuma Maula Rafi, wannan Imamu na Abu Rafi ɗin nan yana zaune, kawai jazaba ta ɗauke shi, sai ya ɗauki tubali ya ɗaga, ina wallahi kun harba da mala'ika, mala'iku ne, mala'iku ne. Sai kai a gaban mu kake wannan iskanci? Kawai ya tashi ya mangare shi, ya haushi da duka, har ya ɗauki Abu Rafi ɗin nan ya maka shi da ƙasa. Maula Abbas ya hau kansa ya ta dukansa. Shi ƙato ne, wannan siriri ne mai ƙaramin jiki, ba shi da ƙarfin wancan, kuma shi kamar bawa ne. Ummu Fadal ta duba ba abin da za ta ɗauka, ta jawo wani ƙaton tubali daga gefen ɗaki ta rabke Abu Lahab da shi. Nan ya faɗi, gefen kansa yana ta zuban jini. Ce dan ubangidansa baya nan, shi ba mutum ba ne, in ba tsoro ba ka fita filin yaƙin mana, ka zo nan kana cika baki. Haka ya tashi a fujajen ya fita, ta lallaɓi wannan bawan nata. Ana ta minna. Abu Sufiyan ya tashi ya fita, ya ce ku rabu da shi, da ya je da bai wannan ba. Bayan wannan abin da aka yi da sati guda, kwana 7, ranar da ta zagayo sai ga jikinsa gabaki ɗaya ƙazuwa ta fito masa. Shi Abu Lahab kenan. Wazannu suna zaton annahum turku suda, haka za a basa sasakai mai jahalin dan jahilci. A'a, ko ka je yaƙi ko kar ka je yaƙi, tun da ka ji Allah ya ce da manzon Allah, yayin da annabi ke ɗibar tsakwaikwayo ƙasar nan ina watsawa, ina gaya masa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ita iz ramaita, duk da kai ne kai yaƙin, gashi nan ƙuru-ƙuru kana gani, to wa ma ramaita, ba kai ne kai jifan ba. Iz ramaita, duk da kai ne kai jifan ka watsa, kana gani kai ne ka watsa, ce wa ma ramaita, ba kai ba ne, walakin Allah rama, Allah ne ya jifansa. Wannan za ku ja da shi, wannan za a ja da shi, kai tsammanin za ka yi dabara, dabara ka ta kuɓutar da kai daga tarkon Ubangiji. Ce wazannu sun yi zaton annahum turkus suda, za a basa ka sasakai, ba abin da Allah zai musu, bi jahalin dan tsantsar jahilci. Baya da sati ɗaya sai ƙazuwa duk ta fito a cikin Abu Lahab, jiya jiya har ta kai tana ɗiwa, tana ruwan ciwo, ina sosawa jikinsa na wari. Tun yana sosawa ina wari, tun ana iya zuwa a gaishe shi, ya zama na ma ba a ba wanda yake marmarin ya je saboda warin da yake yi. Sosai a ɗimauce ya rasa yadda zai a kwantar a tayar, har ya kai in yana sosawa sai ringa soso fatan jikinsa da tsokar jikinsa. Maƙiyan Ubangiji ya zama cikin wari da ƙazanta. Haka nan ya cika mushe. Haka nan ya cika mushe. Bayan ya cika, aka kasa yadda za a yi masa kabari saboda duk jikin ya zagwanye, ga ɗoyi. Wasu sun ce an yi rami, aka ringa turawa da manjagarori da itatuwa aka tura, aka yi ta jifan gurin da dutse sai da ciki. Sun ce a'a, lungun dutse aka samu, wasu kuma suka ce aka jefa wannan mikin jikin ko wannan mushen jikin.
Aka yi ta jifan gurin da duwar wasu ana jefewa har aka cike gurin saboda tsutsotsi da menene. Haka ya ƙare ya koma cikin kuma tsananin azabar Ubangiji. Wannan ita ce makoma ta shi Abu Lahab. Ya yi zaton dama, ya yi zaton rashin zuwa yaƙinsa zai ba shi tabbata a raye. Ya fi kowa sanin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana ba shakka a ciki, yankan wuƙa ce. Faɗin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ya ce e to e ɗin e ce, in ya ce a a a a ɗin a a ce. Da haka ya ƙi ya je yaƙin Badar, ya kawo uzuri. To guguwar Badar ta biyo shi har gida. Malam ya ci gaba da cewa ata annabi ya zo wa halitta, sai samu walwara talikai asarar dalalati, suna cikin tsantsar bata, warrada da hallaka. Binne ‘ya'ya fa mata ake da rai, ba kace su ake a binne ba. Tsirara ake zaga Ka'aba, mushe fa ake ci, ƙwace fa ake yi, ba fa aure ake ba. Mace kana kama ɗakinta ta sa tutarta tana karuwancinta, ba mai ce mata uffa. Mangare ake, mai ƙarfi ya ƙwace wa mara ƙarfi duk abin da aka dama. Ya babbar daula sai ta turmushe ƙaramar daula, ta ribata duk abin da ta mallaka. Idan aka ganka da kyakkyawan mace, sai a kore ka, a ƙwace matar. In ma an raina ka, sai a kama ka, ka zama bawa, matarka ta zama kuyangar wani. Ba kuma yadda za ka yi, ba yadda za ka yi. Don haka wannan ija ƙabilu da'iman suna cikin haɗa kansu. Gudun me? Gudun in mun haɗa kanmu, wata ƙaramar ƙabila ba za ta cutar da mu ba, kuma a ji tsoron taɓa ɗaya daga cikinmu saboda yawanmu, an san ba za mu bari ba. A irin wannan yanayin rayuwar fiyayyen halitta ya samu halitta, ya samu bayi. Ya aka ya tsamo mu, ya aka yi muka samu Allah, ya aka yi muka nutsu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله، الحمد لله.